Ci gaba da darasi a cikin littafinmu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Za mu tashi a babi na 47 ko da 8 a wani bugu, darasi na uku a babin, kuma darasi na 79 a cikin littafin. Yau muna 4 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1441, insha Allahu ta'ala. Za mu tashi akan hadithi na 340 da kaɗan, saboda bugun yana saba daga takarda zuwa takarda. حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده شيئا قط إلا أن يجاهد في سبيل الله، ولا ضرب خادما ولا امرأة. Wannan hadisi ya zo a Muslim, hadisi na 2328, cewa Harun bin Ishaq al-Hamdani ya ruwaito daga Abuda, daga Hisham bin Urwa, daga babansa shine Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid rahmatullahi alai, an Aishata, daga Nana Aisha radiyallahu anha, gimbiya a gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, as-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha wa radiyallahu an abiha. Qalat, tace: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده شيئا قط. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, tun da yake da hannunsa bai taba ɗauka ya daki wani ba. Kawai ya ɗuma ruwa ne ko ya dake shi ko ya rankwashe shi, irin a yau yadda muka saba. Ya zauna da almajirai, ya zauna da abokanai, ya zauna da masu hidima, ya zauna da 'ya'yansa, ya zauna da matansa, ya zauna da makwabtansa, har da makiyansa ya zauna. Amma saboda kyakkyawan ɗabi'unsa bai taɓa ɗaga hannu ya daki wani ba. Illa an yujahida fi sabilillah. In kaga yayi bugu, to a tafarkin Allah ne, a filin gwagwarmaya aka fita. Amma in dai ba a nan ba, wai a babin mu'amala, ka kai shi bango ya kai duka, bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake nuna mana irin ɗabi'unsa. Ko da kuskure ya gani zai gyara, yana gyarawa ne da dabara. Sahabbai suka ce muna iya gane bai son abu bi taghayyuri wajhihi. Kawai fiskarsa sai ta canja. In kaga ya tsume, to bai so abun ba. Ana abu ko kaga fiskar sai ya gane to baya so. Wannan kuma ke nuna mana muhimmancin mu riƙa studying psychology na mutane. Kana tare da oganka a wurin aiki, kana tare da mai gidanka, kana tare da iyayen gidanka, kana tare da babanka da yayunka ke ƙarƙashin su. Kar ka bari komai sai an maka magana. Ka riƙa studying din yanayin su, daga mutum ya canja ka gane bai so abun ba. So wannan iya da matuƙar muhimmanci. Duk wanda yake gaba da kai, in ba ka yi studying psychology ba, za ka sha wahala. Dole ka san ɗabi'unsa yayi suke. In ka sani, to sai ka san yayi za ka zauna da shi. Shi yasa aikinka na farko in kana da wani gaba da kai, psychology za ka gane. In ka gane, al'amura za su zo da sauƙi. In baka gane ba, to za ka yi ta shan wahala a rayuwa. Ba mutane biyu da a komai a duniya suka zama identical. Babu mutane biyu da duk duniya komai da komai nasu iri ɗaya ne. Akwai ababen da kowa da yadda yake iya responding gare su. So idan ka fahimta, to sai ka kiyaye. In an ce tsaya a nan, tsaya. In an ce wuce, ka wuce. In an ce yi, ka yi. In an ce bari, ka bari. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa fiyayyen halitta, sahabbai suka ce muna iya gane yana ƙin abu ne daga fiskarsa. In bai so, sai ya tsume, bai ji daɗi ba. Kuma wannan ita ce tarbiyya da ya musu, amma ba sai ya rankwashuwa ne ko ya daki wane ba. Hadisin ya ci gaba da cewa wala daraba khadiman, bai taɓa dukan koda boyi boyinsa ba. A gida ya samu boyi boyi ya dake shi, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi bai taɓa yin wannan ba. Wato ko 'ya'yansa bai dake su ba. In mu duba cikin Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 422, ya kuma karantar da mu cewa su yara a gida ana iya musu tarbiyya da rataye bulala, da ya ce alliqu sawt fil buyut haythu yarahu ahlul bait fa innahu adabun lahum. Fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce ku riƙa rataye bulala a gida inda yaran gida za su riƙa kallon bulala, saboda wannan ma ladabi ne, zai tarbiyyantar da su. Duk inda yara suke a gida, ba sai ka dake su ba, ya zama kana da dorina irin wanda iyayenmu, Allah ya ji kansu, suke ratayewa ta fata.
Wanda aka naɗe ta, ba sai ka yi duka ba, sai ka rataye. Allah ya ji kan mahaifina, ina tuna kullum ka shiga falonsa akwai bulala a rataye, kuma dorina ce ta fata. So yara su daga yaro ya yi ƙiriniya sai ka ce, "Zo, zo, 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 zo Muhammad, kalli nan, kalli nan, kalli." In ya kalla sai ka ce, "Na yi cilu." Ba sai ka dake shi ba. Kawai ya ɗaga ido ya kalli bulala ta ishe shi. So shi yasa sunna ta karantar da mu rataye bulala a gida. Bulalar dan ladabi, ba dole ne sai an dake su ba. A ladabtar da su. Saboda Qur'ani ya ce mu ladabtar da 'ya'yanmu da iyalanmu. Suratul Tahrim aya ta 6: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Kula ga wannan sai mu yi iya ƙoƙari ya zama mun ladabtar da 'ya'ya, ba sai ya kai ga duka ba, duka na ƙarshe ne. Walam ra'atan kuma saboda haƙurin safiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, bai taɓa dukan koda matarsa ba. Tare da cewa Ƙur'ani ya ba da sauƙi a wasu wurare, kamar Suratul Nisa da Allah ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji," sai ya ce, "Wadribuhunna." Wannan shine muhallu shahid. "Wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila." Nisa'i kenan aya ta 34. So kula ga wannan, ka Qur'ani ya ba da dama matakan gyara kuskuren mace. Na farko wa'azi, na biyu ƙauracewa, na uku duka. Amma a sunna ka'idan duka ake irin ɗan na lobanya. Za ka ɗan yi abu ne ka ɗan kama riga ka ɗan tsokane ta ko kuma ka haba wance kaza kaza. Ba wai kawai ka samu kebul ko dorina ka yi ta dukan iyalai ba, haka ake yi ba. Dole ya zama in shari'a ta yi wani abu kawai tsoratarwa ne. Amma da yawa sukan ɗauki wannan ayar a kuskure, mutum ya ɗauki sanda ya daki iyali ya karya ta. Mun sha samun irin wannan rikicin. Aure ya mutu ko mace tana gadon asibiti a kira ka a ce mijinta ya dake ta ya karya ta. Wane laifi za ta maka da ya kai a yi karaya? Akwai matakai, matakan nasiha, matakan ƙauracewa. In abu ya gagara, shi yasa shari'a ta halartar da shika, ba so ake a yi ba, amma akwai wuraren da shi ne alkhairi. Sai a ba wa kowa zaɓin abin da yake so, amma ka kai matakin da za ka daki mace ta karye ko ta suma ko kuma jini ya zuba a jikinta, wani dalili ya kai ga haka? Dole mu zama masu haƙuri da junanmu. Yin aure ba wai sayan mutum ba ne, ba sayan akuya ba ne. Abokiyar zama ce da ake so a zauna da ƙaunar juna da amana da mutunta juna. So duk abin da za a yi, a yi a haka. Kuma a yi haƙuri da mata. Su mata ba zai taɓa yiwuwa wai tunanin mace ya zama irin naka na namiji ba. Baya yiwuwa. In ka ɗauki wani project ne a rayuwa na mu'amala ya fi kowanne wahala a duniya, sai in ce shine namiji da yake kamili, cikakke, mai ilimi da sanin ya kamata, ya ce sai matarsa ta zama kamar yadda yake. Baya iya yiwuwa. Ko gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, haƙuri yayi da iyalansa. Tunda kaga ya je masallaci ya yi kwana 29 ya dawo. Ta ce, "Ba ka ce za ka yi wata guda ba, ya ce ka yi 29 days ka dawo?" Ya ce, "Ash-shahru hakaza wa hakaza." Kaga sai aka koma fatawa. So su mata haka aka halicce su, fa innahunna khuliqna min dhila'in. Daga wannan kashin haƙarƙari aka halicce su a karkace. So dole haka za ka ji daɗin da su a karkacen. Amma ba zai ka ce wai mace da zama tunaninta komai na namiji zanzan, ta yi tunani da hangen nesa ba. Dole ka zauna da ita, ko shekara ta nawa sai ta maka wannan yarinta. Kuma ko shekara nawa sai ta kwafsa maka. Wani lokaci in suka yi, ka yi kaman baka ganin ba. Wani lokaci ma ka yi murmushi. In ma za ka yi gyaran, ka mai da abin kamar raha. Ka tsokane ta, in ka yi tsokanan aka yi raha shi kenan. Sai ka zama ka ce, "Ba dan ba dan ba sai in ce ke 'yar fari ne. Amma dai duk da na san gidanku na san ba ki ta fari ba ne, to ko dai ta farin ne ta makara ba ta fito da wuri ba." So sai ka ɗan tsokane ta da wasa. Sai ka ce, "Ni dai ina ga wasu ɗabi'un nan kamar fa 'yar fari ne, amma ko fa ba 'yar fari ba ne a wurin baba." Sai ka tsokane ta. So da haka sai ka gyara kuskura. Amma in ka ce wai komai sai ka yi magana sai an gyara, baya yiwuwa ga mata a haka. Dole a ƙara haƙuri da su. Allah ya ƙara mana haƙuri da zama da juna, kuma su ma Allah ya ƙara musu haƙurin zama da mu. Na'am. حدثنا أحمد بن عبدة الضبي قال حدثنا فضيل بن عياض عن منصور عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مظلمة ظلمها قط ما لم ينتهك من محارم الله تعالى شيء، فإذا انتهك من محارم الله كان أشدهم في ذلك غضبا، وما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن مأثما. Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 3560, daga Ahmad bin Abuda, daga Fudailu bin Iyad, daga Mansur, daga Az-Zuhri, Abdullahi bin Ubaidullah bin Abdullahi bin Shihab Az-Zuhri, daga Urwa, Urwa bin Zubair bin Al-Awwam bin Al-Khuwailid, daga Aisha bintu Abi Bakar Siddiq radiyallahu anha, qalat, tace: ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, ban taba ganin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, muntasiran min mazlamatin zulimaha, yana ɗaukan fansa akan wani zaluncin da aka masa wa ƙashin kansa ya ce bari na rama ba. Kamar yadda muka yi magana sati da ya gabata a darasi cewa shi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake mai tsananin haƙuri. Za a zalunce shi, za a cuce shi, za a mar abubuwa da yawa, amma sai ya haƙuri, ya kawar da kansa, ya yi kamar wannan abu bai yi ba. Baya sakamako da mai sharri, kamar yadda ya zo a cikin Shura aya ta 40 cewa wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Shi yana kawar da kai, ya yafe, ya ɗauke kansa. Abin da aka cutar da shi ya yi kaman ma ba a cutar da shi ba, kuma ya yi kaman bai dame shi ba, ba abin da ya dame shi. Kamar yadda ya zo a cikin Fussilat aya ta 34 yake cewa wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. So haka baya yin abu ya ɗauki fansa na zaluncin da aka zalunce shi, ma lam yuntahak min maharimillahi ta'ala shay, matuƙar ba a keta dokokin Allah ta'ala ba. In dai ba a taka dokar Allah ba, shi aka zalunta, baya ɗaukan fansa. Fa'idun tuhika min maharimillahi shay'un kana min ashaddihim fi dhalika ghadaban. Amma in laifin da aka yi an karya dokar Allah, an ci mutuncin shari'ar Allah, an walakantar da Ƙur'ani, to a nan kuma ya fi kowa fushi. In a wannan ne, to fushinsa ya fi na kowa. Ta ce wa ma khuyyira bainal amraini aw wa ma khuyyira baina amraini, wa ma khuyyira baina amraini, ba a taɓa ba shi zaɓin al'amura guda biyu ba, illa ikhtara aisarahuma, face ya duba wanne yafi sauƙi shi zai zaɓa. Duk inda aka samu wasu ababe guda biyu aka ce halal ne, aka ba shi zaɓi, ga sunan guda biyu, in dai duka biyu halal ne, to yakan duba wanne fi kowanne sauƙi sai ya aikata shi. Shi yasa shi addinin Musulunci da yawa idan ba su bi karatu ba ko kuma shekarun samarta iya damun su, sai a ɗauka wai zafi shine addini. Addini ba zafi ba ne. Shi addini gaba ɗayansa an ɗora shi ne akan sauƙi. Ga ayoyi a cikin Baƙara, ga aya ta ƙarshe cikin Suratul Hajji, ga sunan da dama, dukkanin suna bayyana mana shi addini akan sauƙi aka gina shi. Addini ba a gina shi akan tsanani ba. Rayuwar da Musulunci ya samu ana yi a jahiliya, da ya zo sauwaƙa rayuwa ba takura ta yi ba. So in ka ga mutum yana cewa wai addini ya yi tsanani, ɗayan biyu ne: ko jahilci ya sa ya yi, ko kuma san rai, ko kuma munafurci. In jahilci ne, shine wataƙila bai san rayuwar da ake gabanin addinin ba, ko kuma son rai, ya sani shaidan ya hana shi ya faɗi gaskiya, ko munafurci, ya san addini sauƙi ne amma bai so ya faɗa, sai ya yi munafurci don ya ɓata addinin. Amma dukkan Musulunci an gina shi ne akan sauƙi. Shi yasa baka taɓa ganin mun shiga wata damuwa ba face an ce mai Musulunci ce, sai ka samu akwai mafita da dama da Musulunci ya kawo. Akwai mafita da dama da Musulunci ya kawo. So da haka yanzu matasa sai su ɗauka wani lokaci zafi ne addini. A'a, ba a ko ina addini ya zafafa ba. Mafiya kashi 99 cikin 100 addini sauwaƙawa ya yi. Shi yasa aka ce akwai ababe guda biyu duka halal ne, to fiyayyen halitta yakan zaɓi wanda ya fi kowanne sauƙi, amma da sharaɗi matuƙar wannan sauƙin babu zunubi a ciki. Wasu kuma sukan fake da wannan su yi aiki da son zuciya. Mutum yana zaune sai ya ɗauki son ransa sai ce ai an ce ikhtilafu ummati rahama, ai an ce sabanin al'umma ta ko sabanin malamai rahama ne. Ba haka ba ne. Duk inda malamai suka ƙara wa juna ilimi, To kan ana duba waye fi ƙarfin hujja ne a wurin a ɗauka. Sai dai in sun yi tarayya akan duka biyu halal ne. Amma ba haka ba, ba tsanani za mu duba ko takura kai ba, wanne ne ya dace da karantarwan addini. Ana gane karantarwan addini daga Ƙur'ani, amma Ƙur'anin ba tafsiri da ka ba. Yaya magabatanmu suka fassara ayar tun daga annabi zuwa ga sahabbai zuwa ga tabi'ai. Na biyu sunna, kuma fassara sunnan ba da ka ba, yaya magabata suka fassara, saboda a yanzu ana jan ayoyi da hadisai da gurbin da ba nasu ba ne. So dole a kiyaye waɗannan al'amura. So da haka fiyayyen halitta akwai zaɓin abubuwa biyu, yakan zaɓi wanda yake mai sauƙi ne, matuƙar sauwaƙa wannan ba takura kai. Mu duba misalai da dama a musulunci inda addini ya karantar da sauƙi. Gabanin zuwan musulunci, a al'ummomin da suka rigaye mu, in mutum ya yi ƙarya, harshensa yake yankewa, shine tuba zuwa ga Allah. Amma mu yanzu mutum ya yi tuba, Allah sai ya yafe masa. Idan najasa taɓa jikin mutum, zai ɗauki tsingaro ne na kankara kaushi, ya kankara fata sai ta fita. Da musulunci ya zo ce ka ɗauki ruwa ka wanke, shi kenan ya wuce. Idan mutum kuskure ya faru ya kisan kai, ko da a kuskure ne, kashe kansa zai, faqtulu anfusakum. Amma a yanzu aka ce akwai kafara, har ma ana iya yafe wa mutum diya ma da ba sai ya bayar ba. Duka sauƙi ne na me? Na addinin musulunci. Sallah idan za ka yi ka tsaya, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya aka ce ka yi ta a kwance, salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbin. Ko da ba za ka iya ba a kwancen ma sai ka yi sallah. Ruwan sama ya sauko, ana ruwa ko caɓali ko nawa mai kama da haka, manzo Allah sai a kira sallah, sai ce wa Bilal, ka ce wa mutane bayan ka ce ka kira sallah sai ka ce sallu fi rihalikum. Ga hadisi a Bukhari, ku yi sallah a gida akan ruwan sama kadai wanda za ka yi ɗaukar lema, amma manzo Allah sai ce kar kowa ya fito. Har shi kansa a dalilin ruwa da baya fitowa masallaci, a gida yake sallah. Kaga duk sauƙin musulunci ne. Inda addini ya ga sai ce ko ruwan wuta ake sai kun zo, amma musulunci bai faɗa ba. Akan ruwan sama kadai annabi ya kulle masallacinsa ya ce wa sahabbai ku zauna a gida ku yi sallah. Ba ma a baki ba, a cikin ladan ne ya kira sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidanku, kar ma ku fito akan ruwan sama. Saboda me? Saboda addini sauƙinsa da kuma damuwa da ya kare lafiyar mu da ranmu da mutuncin mu. Kar ma ka fito a cikin ruwan kaza mai ka karye. Ka duba sauƙin addini. Shi yasa fiyayyen halitta duk inda aka samu ababe biyu yakan duba wanne yafi sauƙi, matuƙar mai sauƙin nan bai zama sabon Allah ba ne. Kula ga wannan, ina nasiha gare mu kullum a rayuwa mu riƙa duba inda addini ya sauƙi, kuma kar fa kuma son sauƙin ya sa a riƙa lankwasa ababe na shari'a ana sa son rai. Don wannan da wannan mutum zai zauna ya aske gemun kai magana sai ya ce to ai an ce halal ne, wasu sun ce halal, sun ce haramun. A'a, ba nan ba ne. Wanda ya ce maka haramun, ina hadisin da ya dogara da shi? To ne kuma dole ka tambayi dalili, ba kuma an ce sauƙi mutum ya duba san ransa kawai yayi tabi ya ce shine sauƙi, wannan ko ba sauƙi ba ne. Dole a wurin bin sauƙi a duba mai Qur'ani ya ce, yayi magabata suka fahimce shi, mai hadisi ya ce, yayi magabata suka fahimta, a nan ake fassarawa a yi aiki da shi. Allah ta'ala mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya samu wani lafiya. حدثنا ابن عمر قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن عروة عن عائشة قالت: استأذن رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا عنده، فقال: بئس ابن العشيرة أو أخو العشيرة، ثم أذن له فألان له القول، فلما خرج قلت: يا رسول الله، قلت ما قلت ثم ألنت له القول. فقال: يا عائشة، إن من شر الناس من تركه الناس أو ودعه الناس اتقاء فحشه. Wannan hadisi yana cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, littafin da aka fitar da Sahihul Bukhari, hadisi na 632, cewa daga Ibnu Abi Umar, daga Sufyan, daga Muhammad bin al-Munkadir, daga Urwatu bin Zubair bin al-Awwam, daga Aisha bintu Abi Bakar Siddiq radiyallahu anha wa anhu, qalat, tace: ista'adhana rajulun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya nemi izini a wurin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa ana indahu, ni kuma ina wurinsa. Faƙala, sai ya ce, bi'isa ibn al-ashira aw akhul ashira. Ya nemi ya shigo ya gan shi, sai fiyayyen halitta ya bashi dama. To kuma me ke faruwa a lokacin? Sai kuma yake ce masa ibn al-ashira aw akhul ashira, bi'isa ibn al-ashira aw akhul ashira. Wannan shakku minar rawi ne, amma kilahuma yastawiyan. A ka'ida ibn al-ashira da akhul ashira suna iya ɗaukan ma'ana ɗaya.
In an ce bi'isa, tir, wato kenan muzanta shi yayi, muzanta bi'isa akhul ashira, tir da wannan ɗabi'unsa. Al'ashira kuma shine kaman alqaum awil qabila, wato tir da halin wannan ga 'yan uwansa, bi ma'ana mutum ne mai cutar da 'yan uwansa, halayensa babu abun sha'awa. Sai Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya describing ɗinsa da wannan. Thumma adina lah, amma duk da haka manzo Allah sai ce ya shigo. Kaga ɗabi'unsa bai yaba ba, amma da ya nemi izini, permission ya gan shi, sai ya ce ya shigo. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa'alana lahu alqawla, bayan ya shigo, fiyayyen halitta sai masa magana mai taushi, saboda ɗabi'unsa masu taushi ne, kamar yadda ya zo cikin Ali Imran aya ta 179: fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da haka me ke faruwa? Sai masa izini, fa'a lana lahu alqawla, sai tausasa masa magana. Falamma kharaj, lokacin da mutumin ya fita, qultu, sai nace ya Rasulallah, ya manzon Allah, qulta ma qulta thumma alanta lahu alqawla. Ka faɗi abin da ka faɗa, ka ce tir da halinsa, yana cutar da ‘yan uwansa, a'a marowaci ne, a'a bai damu da addini ba, a'a baya taimako. Ka faɗi ɗabi'unsa, da ya zo kuma sai kai magana mai taushi da daɗi gare shi. To shine sai abun ya damu Nana Aisha radiyallahu anha. Faƙala ya Aisha, sai fiyayyen halitta ya ce ya Aisha. Kaga ce mata da ya Aisha ke bayyana mana a riƙa kiran mata da mutuntawa. Ka ce wa iyalinka ya wance, ya ɗin nan harfin nida ne, ita Aisha munadi, wannan ya Aisha ta ce ya Rasulallah, duka mutunta da shi sa a ka'idan mu'amala da kiran juna babu laifi, abu ne mai kyau a riƙa mutuntawa. In za ki kira namijinki, ki kira shi ko da alkunyarsa, ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdullah, ya Aba Isa, ya Aba Musa, ya Aba Idris, ya wane. A kira da mutunta, kai ma ka kira ta ya wance. Ana so a riƙa mutuntawa. In ma kira ne na kalmomi da ake yi, babu laifi na ƙaunatan juna. Yanzu gayu sai ce ya habibi, ya habibati, babu laifi ba a wuce gona da iri ba. Duka wannan abu ne mai daɗi da mutunta, kuma alamar zaman aure ya yi daɗi ne. In bai yi daɗi ba, ba za a faɗa, sai ta riƙa cewa falalu, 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 haka za ta riƙa, ko joɗoma ko kaza ko haka za ta riƙa yi. So in daɗin yi shine kake ga aka kawo wannan suna. In babu daɗi a zaman auren, wannan sunaye duka ba a matuna su. So alama ne na cewa ta kyautata masa, shi ma kuma ya kyautata mata. So an ga irin wannan kuma kar mu riƙa kin su, saboda ɗabi'a ne wani sai ya ga wannan, idan ya gani sai ya riƙa nuna musu kiyayya. A'a, wa yasa ku riƙa haka? A'a, ta mallake shi, a'a, ya mallake ta. A daina yadda ana shiga tsakanin ma'aurata in suna son juna. Abun da ya dace a yi, a yi farin ciki suna ƙaunar juna. In akwai inda suke da kuskure wa 'yan uwansu, sai a yi ƙoƙarin su gyara, ba a raba tsakaninsu ba, a gyarawa ake. A yaba abin da suka yi na alheri, sai kuma a nemi su gyara inda suke da matsala. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da haka fiyayyen halitta sai ce ya Aisha, ya ke Aisha, inna min sharrin nasi man tarakahu nas. Iya daga cikin sharrin mutane shine wanda mutane suka bashi, aw wada'ahu nas, ko mutane suka kaurace, ittiqa a fushihi, saboda mummunan ɗabi'unsa, ayyukansa sun yi muni, abu kaɗan ya daki wane, ya zagi wane, ya aibata wane. So kula ga wannan, a riƙa haƙuri, a riƙa kyautata wa juna. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.
Amin.
Na'am. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي قال أنبأنا رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله ابن أبي هالة عن الحسن بن علي قال قال الحسين: سألت أبي عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في جلسائه، فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم البشر، سهل الخلق، لين الجانب، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب ولا فحاش ولا عياب ولا مشهٍ، ولا يتغافل عما لا يشتهي، ولا يؤيس منه راجيه، ولا يخيب فيه، فقد ترك نفسه من ثلاث: المراء والإكثار وما لا يعنيه، وترك الناس من ثلاث: كان لا يذم أحدا ولا يعيبه ولا يطلب عورته ولا يتكلم إلا فيما رجا ثوابه، وإذا تكلم أطرق جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير، وإذا سكت تكلموا، ولا يتنازعوا عنده الحديث، ومن تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ، حديثهم عنده حديث أولهم، يضحك مما يضحكون منه، ويتعجب مما يتعجبون منه، ويصبر للغريب على الجفوى في منطقه ومسألته، حتى وإن كان أصحابه ليستجلبونهم، ويقول: إذا رأيتم طالب حاجة يطلبها فأرفدوه، ولا يقبل الثناء إلا من مكافيه، ولا يقطع عن أحد حديثه حتى يجوز فيقطعه بنهي أو قيام. Wannan hadisi dai gaskiyar magana mun fassara shi a baya. Ban san ko akwai buƙatar maimaitawa ba. A farkon littafin nan, hadisi kusan na bakwai, takwas ko na tara a bugu daban-daban, akwai hadisin na ɗaya kenan. Na biyu na yi magana akan hadisi din cewa tun a wancan karan ce a cikin isnadin ɗinsa akwai maƙal, cewa akwai ayat tambaya a cikin isnadin, malamai da yawa sun tafi akan rashin ingancinsa. Babu laifi mu bi shi a gaggauce. حدثنا سفيان بن وكيع، سفيان بن وكيع ya ba mu labari daga Jumai bin Umair bin Abdurrahman al-Ijli قال أنبأنا رجل من بني تميم من ولد أبي هالة. Wani mutum ya ba mu labari daga Banu Tamim, daga cikin 'ya'yan Abu Hala, wanda kuma Abu Hala, kamar da muka faɗa, shine zauju Khadija, wanda ana masa alkunya da shi asalin sunansa Hindu ibnu Abi Hala, ana masa alkunya shi mutumin da Abu Abdullah. Daga Ibnu Abi Hala. Ibnu Abi Hala shine maman mijin Khadija bintu Khuwailid, wanda bayan rasuwan rabuwansu ne fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya aure ta. Daga Alhassan bin Ali. Alhassan bin Ali kuma ɗa ne na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Mafhum? Tayyib. Sannan kuma Alhassan ɗa ne na Khadija, na Fatima radiyallahu anha. Akwai Hassan wal Hussein, ‘ya'ya ne na Nana Fatima, babansu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ita kuma Nana Fatima mamarta ita ce Khadija. So da haka Hindu ibn Abi Hala mijin Khadija ne radiyallahu anha. So da haka yana matsayin kamar me kenan? A matsayin kaman kakansu yake shi ma. Matsayin kaman kakansu shine ake cewa kaman agola a Hausa. Mafhum? Tayyib. Hassan ibn Ali, hadisin nan maimaita shi na uku kenan. Na yi magana mai tsawo a kansa a hadisi na bakwai da na takwas, sannan sati 4 da ya wuce na yi magana mai tsawo a kai. Qala al-Husayn, Husayn ya ce, Husayn ibn Ali kenan, sa'altu abi an siratin nabi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi babana akan sira ta annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, fi julasa'ihi, akan julasa, wato abokanan zamansa. Idan iya zama da mutane, iya mu'amala, yaya ɗabi'unsu yake, yaya ɗabi'un fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi. A duk da muka kira hadisin, muna bayanin cewa hadisin tsawonsa iya da yawa, to a ko ina ana yanko iya muhallu shahid ne, sai a kafa reference da shi, sai a ka iya wurin da is relevant. So da haka wataƙila wasu abubuwa a nan ba mu faɗe su a baya ba. Faƙala, sai ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya kasance da'imal Bishir, mutum ne wanda kullum yana murmushi. Yana da wahala ka ga tsume wasu, a mafiya yawan lokaci mutum ne mai murmushi. So da haka murmushi siffa ce ta kyakkyawan ɗabi'a. Tsumewa ba a ko'ina ake ba, daidai ba ne a ce mutum shi kullum a tsume yake. Akwai wanda ko iyalinsa ba ta taɓa ganin dariyarsa ba inda ta shigo gida. Wani kuma zai mata dariya tana layi, ya yi aure suna sabon zama, amma daga an haihu ɗaya, biyu, uku, to babu murmushi. Tana shigowa, "Salamu alaikum." Wa alaikum salam, ya ga haka zai mata magana. Wani kuma ba komai ta yi, kaushin hali ne. In ta shigo ba ta yi sallama ba ɗakinsa, "Wace shigo ba sallama? Fita, fita ki sallama." Ta fitan ta yi sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh," kuma ya shiru. "Mai gida, baka ji ina sallama ba ne?"
To sai na amsa ne, ai mala'ikun rahama sun amsa. To kai ka san ko sun mata sallama ita ma ta shigo na farkon? Ka san ko sun yi sallama on her behalf? So shi kaushin hali ba daɗi ba ne, yawan tsumewa babu dalili, babu hujja. In ka tsume, zama akwai dalilin tsumewa. Amma kada ya zama ɗabi'a ne kullun tsumewa. Tsumewa ba ta ƙara maka daraja ko a ji tsoronka ko karisma ba ta ƙara maka. Murmushi ya fi kusanci da karisma. Shi yasa fiyayyen halitta duk duniya ba mai karisma irin nasa, ba mai kwarjininsa, amma da'imal Bishir, kullum yakan yi murmushi. In ka ga ya tsume, to an taɓa dokar Allah ne. Sahalal khuluq, sannan ɗabi'unsa suna da sauƙi. Yana da khuluq wanda suke masu sauƙi. Bi ma'ana mu'amala da shi ba ta da tsananin wahala. Kawai ka fahimce shi ne za ka fahimci mu'amala da shi ba ta da wahala. Layyinil janib, mutum ne mai taushi. Abubuwansa duka yana da taushin hali, halinsa akwai taushi. Wannan duk mun yi ta magana a kai. Laisa bi fazzin fil khuluq, ba yi da kaushin ɗabi'u. Wala ghalizin fil qalbi, kuma zuciyarsa ba zuciyar mutum ne mai kaushi ba. Yana sakewa yayi dariya, yayi raha, ya ba da dariya, yayi tsokana, duk yana yi. Sahabbansa da yana tsokanan su. Mafhum? Tayyib. Wala sakhabin, sannan ba mutum ne kuma wanda yake sakhab ba. Sakhab shine mutum mai ɗaukaka sauti. Idan yana magana kai za ka ga sautinsa iya gwargwadon da za ka ji. In kana kusa da shi, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh," zai maka magana kana ji. Amma ba zai yana magana ga ka gashi yana magana, "Daga ina kake? Yaushe ka zo?" Baya magana haka. So shi yasa sauƙaƙa murya, yi ƙasa ƙasa, gwargwadon wanda wani zai ji ka kake magana da shi, wannan iya daga cikin kyawawan ɗabi'u, musamman ga mata. Mace in ta cika ɗaukaka sauti tana tare da mijinta a ɗaki, wanda suke falo suna jinta tana magana, bai yi ba. In kina mace, ki gane magana ƙasa ƙasa wannan aji ne ga mace. Kama darajarta ce, uwa uba kina koyi da sunnar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kina magana da gida, "Assalamu alaikum mai gida." Sai kina masa, kina magana ma da mulki haka ake yi. Kaman gimbiya ke magana, wata queen ne ke magana. Amma ki magana kaman gardi, ai bai ba. Ai na gaya maka kace kaza, haba ke da shi a ɗaki wa yake buƙatar wannan ya ji? Ai ya dace ki riƙa magana daga ke sai shi. Kuma matan da suka iya wannan magana da mulki da isa ga maza, wata tana magana ma ko haƙorinta ba ka gani. Saboda sun iya. So shi yasa mata su gane yaya ake yi, akwai abubuwan da namiji yayi yabo ne, mace in ta yi muzanta ne. To a nan wajen sauƙaƙa sauti da rashin ɗaukaka magana, maza da mata ana so mu yi. Mu ɗaukaka inda ake so, kana magana da speaker jama'a sun taru, ba laifi ka ɗaukaka sauti. Amma kana magana da iyalinka, daga kai sai abokinka a falo, wanda suke can tsallaken hanya suna ji. In kai dariya ana jin ta kamar mita 150, ai bai yi ba. Shi yasa Qur'ani ya karantar da mu rintsa magana. Iya cikin tarbiyya da Luqman al-Hakim radiyallahu anhu ya wa ɗansa a cikin suratul Luqman, ga ta nan aya ta 12 har zuwa aya ta 19. Duba aya ta 19, ya ce, "Waqsud fi mashyika waghdud min sautik, inna ankara al-aswati la sautul hamir." Waqsud fi mashyika, ka riƙa tafiya moderately, ka riƙa tafiya a cikin nutsuwa, ka riƙa rintsa magana, magana a riƙa rintsa ta. Kana magana kana sanya full stop, kana sanya comma a cikin maganarka. Ba ka riƙa magana ba, ba ko tsaya babu numfashi, ba haka ake magana ba. Shi yasa idan yaro yana tasowa da wannan a riƙa gyara masa. Yarinya ta taso ba ta yi magana ba, a koya mata. 'Ya'ya a riƙa koya musu magana tun suna ƙanana. Wannan fa Luqman ƙaramin yaro yake yi wa tarbiyya, yake koya masa magana. In baka koya ɗanka magana ba ko 'yarka, sai su wayi gari su fito waje suna yawo, a yi ta jin kunya daga magana su, sai an koya wa yara magana. So da haka wala sakhabin, shi fiyayyen halitta ba mai ɗaukaka murya ne yana magana babu dalili ko ina ba. Wala fahashin, ba mutum ne mai alfashan magana ko aiki ba, duk wannan baya yi. Wala ayyabin, a cikin ɗabi'arsa ba mutum ne da yake zama ya zama critic ba. Ayyab shine wanda za su zama kawai komai illa suke nema a cikinsa. Komai aka yi, in aka yi alheri 100 bai dame su ba, kuskure da suke nema. To manzo Allah baya wannan. Shi ba mutum ne mai kawai tatabbu bibiyan kafar mutane don ya ga kuskurensa ba. Wannan kuma ka'ida ne ko na shugaba, ba ya zama kullum bibiya a ci kafar mutum ba. Haka mai gida ya dace mu'amalanci iyalansa. Ba kullum bin kafar iyalinka ka ga me ta yi, yaya aka yi, waye shiga, waye fita, wannan duka ba daidai ba ne. Sannan Wala mushah, wala mushahin, sannan shi ba mai rowa ba ne. Wannan iya da alaƙa da rowa. Wato in an ce musha shine wanda yake da abu ba zai iya wa kansa ba, sai dai je roƙa a bashi. Mutum ne iya da 1,000 aljihu, yana roƙon ka bashi naira 200 zai shiga taxi. Ban 200 da Allah, don Allah ka da gina wala ba da kuɗin taxi. To fiyayyen halitta shi ba haka ɗabi'a sarki ba kwata kwata. Wala ya taghafalu amma la yashtahi, baya gafala. Wannan ba a fassara ta directly, ana fassara ta a matsayin karin magana ne. Shine baya gafala daga halin da almajiransa suke ciki ko jama'arsa suke ciki, baya magana. Bi ma'ana annahu shi mutum ne da yake fatinun lil umur, yana kula da al'amura sosai. In kana tare da shi yana kula da halinka, kana cikin daɗi ko ba daɗi, kana da nutsuwa ko ba ka da nutsuwa, akwai ko babunka, yana da kula matuƙa da gaske. Bi ma'ana ya alamu ma ya duru haulahu, yana sanin me ke kewaye tsakaninsa. Shi yasa shugaba na ce zama ya san current affairs. In kana shugabanta ya san duk abin da ke faruwa a wuri, kana sani, kunnuwanka na ji, maganar na sama da na ƙasa duka kana ji, ka gaya za a gyara. Amma in shugaba bayi da hanyar da zai ji labari, sai iya na kusa da shi za su gaya masa, to zai iya samun damuwa. So dole riƙa sanin me ke faruwa, hakikalin me ke faruwa. In rahoto aka ba shi, rahoton nan daidai ne da abin da ke faruwa? Dole ya samu iya da hanyar da zai bincika ya tabbatar da haka ne. Mafhum? Tayyib. Wala ya'yisu minhu rajiya wala yukhayyabu fihi. Shi annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi baya sa mutum ya cire tsammani akan abin da ya nema. Wannan ma jumla ce da ake fasara ta a ma'ana. Idan ka zo kana buƙatan abu a wurinsa, in akwai abin zai iya baka sai ya baka. Idan babu to zai maka maganar da zaka ji daɗi, ka san ko babu to an maka nasihar da zaka ji daɗi. Zai gaya maka magana mai daɗi. To da shi ne abin da jumla take nufi. Qad taraka nafsahu min thalathin, ya hana kansa abubuwa guda uku. Na farko almira, ya hana kansa mira shine yawan jayayya, aljidal wal khusumat. Mutum ya zauna a yi ta musu da shi, a yi ta musu. Sarauniyar Ingila motar ta a ina aka yi ta, nawa aka sayi motar, a yi ta musu a kai. Shugaban ƙasar China ya kamu da coronavirus ko bai kamu ba? A'a ya kamu, an ɓoye ne, a'a bai kamu ba. A zauna a yi ta musu. Don Allah idan ka san wane ya kamu ko bai kamu da me zai amfane ka? Idan ka san sarauniyar Ingila motar take shiga a ina aka saye ta, don Allah me zai amfane ka? Ina aka yi ta me zai amfane ka? Nawa aka sa me zai amfane ka? Ko za mu sa baki mu yi magana akan abin da zai amfane mu. In za mu yi jidali mu yi ne don mu fahimci addini, kuma ko a nan kada mu wuce gona da iri. Sannan wal ikthar, baya yawaita abu, bai da tsananin buri. Wato wal ikthar ba mutum ne mai tsabar neman dukiya da duniya da yawa ba, yakan neme ta gwargwadon buƙata ce, shine ikthar, baya wuce gona da iri wajen yawaitawa. Wa ma la ya'anihi, sannan kuma baya shiga cikin abun da bai shafe shi ba. Dukkan abun da bai shafe shi ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya shiga cikinsa. Wa qad taraka an-nasa min thalathin, sannan kuma ya bar mutane akan abubuwa guda uku. Shine baya yi mutane ababe guda uku. Na farko, kana la yadhummu ahadan wala ya'ibuhu. Annabi bai zama ya riƙa aibata mutane yana faɗan munanan ɗabi'unsu, ba ɗabi'arsa ba ne. La yu'ayyiru ahadan minan nas, ba zai zauna yana ayyana wani mutum ba. Bal kawai in ya ga kuskure sai ya hana, ya ce a kaza kada ayi kaza, amma ba zai tsaya yana ta magana akan ɗabi'unsu ba. Wala yatlubu auratahu, sannan baya bincike dan ya ci kafar wani, ba zai taba zama yana so ya san sirrin wani dan ya cutar da shi ba. Wala ya takallamu fima raja thawabahu, fima illa fima raja thawabahu, baya magana cikin wani al'amari wanda baya tsammanin samun lada a cikinsa. Dukkan al'amarin da ya san babu lada da zai samu a ciki, to Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sa kansa a cikinsa. Wa idza takallama atraqa julasa'uhu ka annama ala ru'usihim at-tayr. Idan yayi magana za na kusa da shi suna zaune suna sauraron sa yadda ka san akwai tsuntsu ne a kansu, yadda ka san tsuntsu, saboda yadda suke da nutsuwa suke sauraron sa, suke jin jawabansa sallallahu alaihi wasallam. Wa idza sakata takallamu, in yana magana a matsayinsa na shugaba suna saurarawa. In yayi numfashi ya tsaya tukuna su sai su yi commenting. Shine ɗabi'ar su tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa man takallama indahu ansatu lahu hatta yafrugha. Wa man takallama indahu, idan ɗayan su yana magana suna mudawama akan wani al'amari, sai bari wane ya comment, wane ya comment, wane ya comment.
Haka yake bari, bai bari su yi ta musu da junansu. A'a, wane ya faɗa, kai faɗi naka, kai faɗi naka. To haka yake musu. Amma ana magana wane na yi, wane na yi, wane na yi, ba za ma fahimci nawa za a saurara ko mai hujjar wane ba. Iya cikin ladabin majalisi, wane kai faɗi, to kai faɗi naka, ka gama yadda, ka yadda da shi, a bai yadda da shi ba, to yi bayani. Kai fa ka yadda da shi, a bai yadda da shi ba, kai ma yi bayani. To haka ladabin majalisi yake, ba kowa yana magana a lokaci ɗaya ba. Yadhaku mimma yadhakuna min wa yata'ajjabu mimma yata'ajjabuna min. Yakan yi murmushi a abin da suka yi murmushi, abin da za a faɗa lokaci kowa ya murmushi, shi ma yana murmushi. Abin da wani lokaci yake ba sahabbai mamaki, shi ma an faɗa zai yi mamakin sa. Bi ma'ana wanda yake bayyana maka duk da ya fi mu daraja kuma annabin mu ne, manzon mu ne, cikamakin annaba ne, duk duniya ba mutum kamar sa, ana bayyana maka akwai ɗabi'u na ɗan adam da bai rabu da su ba. Yana murmushi yadda sahabbai suke yi, yana mamaki yadda suke yi, yana raha kamar yadda suke yi, yana bacci kamar yadda suke kwanciya su yi bacci, ya farka yadda suke farkawa, yana cin abinci kamar yadda suke ci. Mafhum? Tayyib. Wa yasbiru lil gharib ala al jafwa fi mantiqihi wa mas'alatihi. Yana haƙuri idan baƙo ya zo da wasu irin ɗabi'u na ƙauyawa. Saboda ba ƙauye in ya shigo majalisarsa zai zo ya yi ƙauyanci, har sahabbai ransu ya ɓaci, amma shi zai yi haƙuri wannan baƙon ya zo ya yi magana irin ta ƙauyawa ko ya yi roƙo irin abin da ya dame shi, sai ya kawar da kai ya saurare shi. Hatta idza kana ashabuhu la yastajlibunahum, har ya kasance sahabbansa suna ga su ba sa jin daɗin abin da baƙi suke yi na yawan zuwa su tambayi kaza, su roƙi kaza, su yi kaza, amma shi bai dame shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu, yana cewa idza ra'aytum taliba hajatin yatlubuha farfiduhu. Idan kuka ga wani mai buƙata ya zo neman taimako akan wata buƙata, ku taimake shi, ai fa'ainuhu, ku taimake shi. Duk wanda ya zo wajenka da damuwa, in kana da ikon taimakonsa, to iya da kyau ka taimake shi, kar ka ki taimakonsa. Abu ne wanda yake da muhimmanci, taimakon wanda ke da buƙata, musamman wanda ka san iya da buƙata ta hakika, ba waɗanda suka mai da roƙo a matsayin sana'a ba. Wala yaqbalu sana illa min mukafi. Sannan Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi bai cika karɓan wani abu ba. Bi ma'ana iya nufin cewa duk wanda ya kyautata masa, to shi ma manzon Allah yakan saka masa. Shine ma'anar abun. Shine man sana ilaihi sallam ma'arufan kana yukafi. Duk wanda ya masa kyakkyawan abu, to manzon Allah yakan saka masa shi ma da mai kyau ne. Zai yi godiya mafi kankanta ya ce jazakallahu khairan. Wala yaqta'u ala ahadin hadithahu. Idan sahabbai suna tare da shi suna magana, baya yanke wa wani maganarsa yana cikin yi, hatta ya juza, har sai mutum ya wuce lokacin da aka ce ya magana. To a nan fa yaqta'uhu bi nahayin, sai Annabi ya tsaye da shi ya ce dakata a nan, ka wuce lokacinsa, au bi qiyamin, ko kuma ya fushi ya tashi ma ya bar wajen. Ko ya yanke ya ce lokacin ka yayi, ko kuma idan ya ga ba zai iya ba sai ya tashi ya bar maka ya ce ka wuce lokacin ka, sai ya shiga wata sabga, saboda kowane abu da lokacinsa. So da haka wannan su ne ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Ba zai mu kammala babin ba, ina ga har lokaci awa ɗayan tayi, kuma akwai hadisai sun kai guda uku ko guda huɗu. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa littafin ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.